الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ‘yan uwa masu bibiyan wannan shiri mai albarka, shirin mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alƙur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Ina mana sallamar addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau shine darasinmu na 16. Mun yi magana ne akan abin da ya shafi alwajibu ala muslim, abin da yake wajibi akan musulmi wajen ya iya karanta suratul Fatiha, saboda daman darasin shafi koyon tajwidi, koyon karatun Alqur'ani. A darasin wancan mun yi magana akan al-izharul halqi, mun yi ad-darsul awwal wa thani wa thalith wa rabi'. Insha Allah ta'ala yau za mu yi magana akan al-ikfa'ul haqiqi. Al-ikfa'ul haqiqi shi wannan al-ikfa, dalilin da yasa muka kaddamar da shi anan, yawanci a kutubu tajwid inda ulama'ina za ka ga sukan jero abu su ce al-izhar, ce al-idgham, ce al-ikfa, sai a ce al-iqlab. Amma mu da muka yi al-izhar, sai yanzu muka dawo za mu yi magana akan al-ikfa. Me yasa? Saboda muna son mu haɗa alaka ne. Tunda mun ce al-izhar bayyanawa, to abin da yake gefensa shine al-ikfa. Kamar yadda malamai sukan ba da misali, yanzu wannan haza qalam, ci azhartul qalama, yanzu na bayyana shi, hadha huwa al-izhar. In ne haka, idan akhfaytu al-qalama, in na ɓoye shi kenan, za mu fahimta wancan al-izhar, wannan bi al-ikfa. Dalilin da yasa muka kawo wannan kenan. Wannan yusamma al-ikfa'ul haqiqi. Al-ikfa'u lughatan, idza qulna al-ikfa, al-ikfa'u lughatan as-sitr. As-sitru li kulli shay'in, as-sitru li kulli shay, a ɓoye komai. Yuqalu satarahu wa katamahu, ace ya sitirce shi, ya sha makance, ya ɓoye shi. Kamar yadda in nayi haka nace akhfaitul kalama, azhartuhu, na bayyana shi, akhfaituhu, na ɓoye shi. Wa jam'uhu sutur, ta cewa sitr jam'uhu sutur. In an ce satara shay ay ghattahu, ya rufe abun, ya ɓoye shi, ba shi. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Ta an rufe abu, an ɓoye shi. Wannan shine ake giya masa a lugha a ɓoye abu. Amma istilahan, istilahi a wurin malamin tajwidi, huwa nutqu bil harfi bi halatin, shine ayi furci da wani harafi da wani hali, amma halin matsakaici, bi halatin wasatin, halin matsakaici, matsakaici bainal izhari wal idgham, tsakanin al-izhar wal idgham. Ba izhar ba ne, ba kuma al-idgham ba ne, hali ne tsakani bainal izhari wal idgham. Hadha huwa ma'anahu istilahan, ma'ana khalin min at-tashdid, kuma ya zama Tunda an ce tsakanin bainal izhari wal idgham ya zama khalin min at-tashdid, bai da shadda, hadhihi shadda, bai da wannan shadda. Shaddan nan ta fataha ne ko fataha guda biyu, ta kasara ne ko kasara guda biyu, ta dhamma ce ko ta dhamma guda biyu, duk waɗannan bayi da wannan, wato yawo kwanta daga me at-tashdid. Amma ma'a baka'il gunnati fil harf al-awwal, amma za a wanzar da gunna a harafin farko, duk da cewa khali min at-tashdid, lakin ma'a baka'il gunna fil harf al-awwal, yana da gunna a harafin farko. Wa ya'ti fi kalima, shi al-ikfa'u al-haqiqi ya'ti fi kalima, yana iya zo a cikin kalma guda ɗaya rak, aw fi kalimatayn, kuma ya'ti taratan fi kalimatayn. Idza qulna fi kalima, za mu zo a gaba insha Allah. Idan mun ce fi kalma shine a samu annunu sakina aw a samu at-tanwin an janib, sai a samu al-kalima a bayansa. Idza qulna min kalimatin shine za a samu annunu sakina din da at-tanwin ya zama suna tare, wanda ne za mu zo da bayanin sa a gaba insha Allah ta'ala. Wal ikfa'u al-haqiqi huwa ikfa'u an-nun as-sakina wat-tanwin ma'a huruf al-ikfa' al-haqiqi. Abin da ake cewa al-ikfa'u al-haqiqi shine a koye nunun as-sakina, nunun daurariya, ko a koye tanwini, amma a ina? Tare da harafa na ikfa'ul haqiqi. Watan hadhihi an-nunu sakina aw tanwin za a yi ikfa'in ta a wurin waye? A wajen wa'annan harufa na me? Hurufu ikfa al-haqiqi, wanda su wa'annan harufa su ne 15, harufa ne guda goma sha nawa? Guda 15. Majmu'atun fi awail hadha al-bayt ash-shi'ri, majmu'a fi awail hadha al-bayt ash-shi'ri, wanda aka tara su a farkon wannan baiti da wani malami ya hada, malaman tajwidi suka hada, shine sif za sana kam jada shakhsun qad sama dum tayyiban zid fi tukan ba zalima. Idan muka duba as-sad huna, الذال هنا، الثاء هنا، الكاف هنا، الجيم هنا، الشين هنا، القاف هنا، السين هنا، الدال هنا، الطاء هنا، الزاي هنا، الفاء هنا، التاء هنا، الضاد هنا، الظاء هنا. إذا نجد ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Majmu'atun fi awaili hadha albayt ash-shi'ri sune 15, wa hadhihi al-huruf sune hurufu na al-ikfa al-haqiqi. Wa'annan guda 15 ka samu as-sadu, az-zalu, as-sa'u, al-kafu, al-jim, الشين، القاف، السين، الدال، الطاء، الزاي، الفاء، التاء، الضاء، الضاد، الظاء. وإن سوني حرفو في guda 15, wanda su ne idan muka fito da su a nan zai ba mu wannan, ya ba mu as-sadu, الذال، الثاء، الكاف، الجيم، الشين، sannan القاف، sannan السين، sannan الدال، sannan الطاء، sannan الزاي، sannan الفاء، sannan التاء، sannan الضاد، sannan الظاء. هذه هي 15 مجموعة في أوائل البيت الشعري. وإن سوني أكيتي Harufa na me na al-ikfa'u al-haqiqi. Wayannan shine ta'arifinsa lughatan da ta'arifinsa ne istilahan, wanda muna magana ne har yanzu akan ahkam kenan na annunu sakina da kuma ahkam na min at-tanwin. Mun yi magana kenan akan al-izhar, mun ɗauko yanzu kishiyarsa kai tsaye, kishiyarsa shine ne, shine waton wannan wanda muka yanzu na al-ikfa. Kuma in Allah ya yarda a nan ne za mu yi matsaya a darasinmu na biyu a cikin al-ikfa'ul haqiqi za mu ɗora. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiy al-karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.